Jihar Kano ta yi nasara domin tana da shugaba, wato ba ni ba, shi ainihin honorable commissioner, da kuma yana cikin masana na wannan ma'aikata. Wannan nake gaya mana cewa duk abin da ake so a samu na shirye-shirye, in Allah da kuma bisa alamu mun yi nasara. Kamar yadda ake faɗa, jihar Kano ita ce gaba gaba da kowace jihar ƙasar nan. Amma kamar da aka sani, shi dokin mai baki aka ce wani lokacin ya fi gudu. Ina so na ga mai martaba sarki wanda malaki ya wakilce shi, wannan karan muna so mu nuna cewa mu ma Kano za mu hau dokin iska ɗan falge. Ba don komai ba, kowa ya san baya da za ka haɗa jihar Kano da wasu ɓangarori na Najeriya akan yawan al'umma. In ka ɗauka da yanayin zamantakewar mu da yanayin addinin mu da auratayya da sauransu, ba za ma ka haɗa mu da wasu ɓangare ba. Da wannan nake wa mai martaba bishir cewa a yankan gudunmuwar gida da muka yi, in Allah ya da, in dai an ba mu haɗin kan da muke nema kamar yadda ake ba mu, to mun yi nasara ko a yanzu. Abin da yasa na faɗa haka, ba fata ake ba, ko da cewa aka yi ba za a gida nan ba. To wannan alƙalama da muka samu suna daga cikin abubuwan da ake amfani da su wajen hasashe, wato projection. To ko yanzu aka tashi, to dan kore ya ci riba, domin Kano insha Allah muna da abin da za mu nuna. Kuma kamar yadda na faɗa, mu samu wannan nasara ba sai da sa yawan iyayen ƙasa, domin jami'an mu lokacin da suka yi yawo wajen harkar kuma gida nan, ba wanda ya karɓe su 100% in ban da masu girma iyayen ƙasa da masu unguwanni da gatai da hakimai. So wannan na mana fushi, insha Allah mun yi nasara. Kamar yadda muka sani, ta kuma gida ta shirye-shirye daban-daban, kama daga ita wannan yankan gundumomin gida da aka yi. Kuma kamar yadda muka sani ko muka gani, yankan gundumomin gida na mun yi su ne bisa jadawali na mazaɓu na kansiloli. Saboda haka idan Allah ya sa aka yi wannan kidaya, za ta nuna cewa wace mazaɓa ce ta wata. Kuma bayan duk abubuwan da muke nema ko ake so na bayani a kowane runguma ko kuma gunduma ta kidaya, to za a samu, kama da yawan jama'a, da yawan dabbobi ma da suke da su, da yawan mahallai. Misali, shi kuma kidaya ta ce wannan kidaya za a yi ta population and housing census. Abinda ake nufi, bayan ainihin gundarin mutanen ma za mu sami, ko a yanzu muna da adadin duk abin da ya shafi muhalli, kama daga kiosk ne, ɗakin kwana, masallatai, asibitoci, makarantu, ɗakin dabbobi, mazagayi, duk abin da ya shafi muhalli a yanzu hukumar ƙidaya tana da wannan adadin nasa. Kaga wannan ɓangare ne na bincike-bincike, kuma muna yi tare da bayanin da me aka yi wannan muhallin. Shin kwano, wani irin kwano aka sa? In siminti ne da ɓan ƙasa, da me aka yi? Kaga wannan ma zai ba hukuma ko gwamnati ko wasu ɓangarori, idan bincike ya tashi za a samu wannan bayanai. Kamar yadda bayani, muna da adadin asibitocin da suke masarautar Bichi, makarantun masarautar Bichi, makarantun allo, ɗakunan dabbobi na masarautar Bichi, a yanzu muna da su. So muna da kuma jadawalin da ya nuna kowane loko kai na ƙasar nan wani irin sadarwa yake da shi a cikin kafofin sadarwa da muke da su guda biyar ko huɗu. Wannan ya ba mu dama idan Allah ya kai mu lokacin ƙidaya, wani irin kafar sadarwa za mu yi amfani ba ma'aikatanmu. Kamar yadda muka sani, shi wannan aikin ƙidaya ya zo da sabon salo na cewa ana so ne amfani da zamani. Kuma wannan zamani ya biyo bayan ita shawarar da majalisar ɗinkin ta ba mu cewa zamani ya nuna a hannun. Saboda haka duk wanda za su mana aiki ba za su tafiya da takarda ba, za su yi amfani da waya da ake cewa PDA, kuma duk bayanin da ake nema yana cikin wannan wayar. Isa lokacin da muke neman aikin nan na ma'aikata a hotel, muka ce da Allah ba mu yaran da za su iya, masu ƙarfi ko masu jini a jika, wanda idan sai yake gani ƙir. Kuma kamar yadda muka sani, in Allah da mun same su. Amma fatan da muke yi, za mu zo ga bita. Bitan nan kwanan nan za a fara ta, tana yiwa cikin azumi. To kaga masu yawancin shekaru ba lallai su iya jure ba, amma ina son na alshe ita ƙidaya ba za a yi ta sai bayan azumi, insha Allah, sai bayan azumi. So kamar yadda ce, an yi bitoci.
Mun yi bitoci kusan kala biyar ko bakwai. Mun yi kuma abin da ake cewa trial census, wato ƙidaya na gwaji. Ba na mantawa mun ɗau a cikin garuruwan da aka ɗauka a jihar Kano, Bichi tana daga cikin abin da wurin da aka ɗauka. Kuma ana kyautata zaton ita wata unguwa kusa da Federal College of Technical Bichi na aka ɗauka. To duk abin da muke so mu gani kuma mu tantance aikin namu ya daidai, alhamdulillah mun gani a Bichi. Kuma ina mana albishir, in dai muka tafi haka, to kwanmu da kwarkwatanmu da muke so mu fito da su, insha Allah za a fito da su. Sai maganar shi ainihin aikin. Mutane da yawa suna ta so su ji yaushe za a yi wannan ƙidaya. Kamar yadda muka faɗa, a yanzu gwamnati, abinda hukumar ƙidaya ta nuna wa gwamnati bayan duba da wasu abubuwa da muke fama da su kamar da kayan aiki da kuma bitoci, a yanzu haka ma akwai wanda ake wa bita a Rumfa College da su. Wannan shine kashi kusan na ƙarshe, waɗanda su kuma ana koyar da su ne ya za su gudanar da cibiyoyin wannan bita da za a yi. Bitocin da za mu yi a ƙananan hukumomi 44 a Kano, muna da jadawalin azuzuwa da za mu yi amfani 1359. To kowace cibiya ta bita wannan da ake wa training, idan a cikin garin Bichi akwai azuzuwa guda biyar, to ana so a ba mutum ɗaya kula da shi. Kuma wannan zai ba da dama wajen saurin ingantar da sanin wa suke suwa suke wannan training da raba kayan aiki da kuma karɓar su bayan an yi training. To ita ƙidaya, kamar yadda ce, duk wannan matakai ana ɗauka idan a samu inganci kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta sa a yi mana. An raba shi ainihin bita kashi biyu. Akwai bita farko da za a yi na shirye-shiryen ƙidaya gadan-gadan ranar 31 ga watan March zuwa 6 ga watan Afrilu, kwana 7 kenan za a yi. Su kuma wanda za a koyarwa su ne wanda za su yi wani aiki da muke kira house listing and house number. Kamar yadda ke faɗa, yaran da matasan da suka nema wanda Allah bai sa ba samu ba, Allah su haƙuri. Muna tunanin lokacin wannan bita da za a yi, akwai da yawa da ba lallai su iya wannan aikin ba. Kuma kamar yadda hukuma ta nuna, ba ta so ta ɗauko ɗan wani wuri ta kawo shi wani. Misali, ɗan Bichi ya zai aiki a Bichi, domin zai taimaka wa hukuma wajen sauƙin ɗaukar ɗawainiyar ma'aikatan, kama daga muhalli, abin sufuri da sauransu. Bayan haka ma kuma sai aka cewa idan kowa yake a garinsu, to za a rage wa iyayen ƙasa masu unguwanni wajen naɗa wakilai da za su bi su. Idan aka ɗauko ɗan Bichi, misali ɗan Hagagawa, ya san gidajen nan, ya san wane, ya san wane, kuma sun san shi. In Allah za su ba shi haɗin kai ba tare da sai ka nemo wakili mai unguwa ko wakilin dagaci ba. Wannan da yana daga cikin hikimar da hukuma ta yi da ta buɗe portal, ta ce to a ɗauki kowa, ɗan kowa ya zama a area su zai aiki. To amma wannan ba zai zama ya yi tasiri ba in har muka samu matsaloli na wanda za su yi aiki a wannan wurare. Da wannan nake kira ga masu girma iyayen ƙasa su kusanci lokacin da muke wannan bitar. Za mu buƙaci canza wasu, kuma kamar yadda muka faɗa, ba za mu so mu ɗauko ɗan Ungogo ya zo aiki a Bichi ba, amma tana iya yiwuwa idan hali ya yi ba za mu iya samu ba, za mu ɗauko wani daga can ɗin ya yi, ba fata ake ba. Kuma cikin jami'an da za su zo akwai baƙi da za su zo, akwai na kudu kamar da aka sani ana wannan canje-canje, akwai kuma ainihin jami'ai. Muna sake roƙon masu girma shugabannin ƙananan hukumi da iyayen ƙasa, idan baƙin nan sun zo, da Allah a yi abin da aka saba musu, kama ga muhalli da ya shafi akwai ruwa, ba lallai sai ka bashi abinci ba, wataƙila abincin ka bashi ma shi bai saba cin wannan ba. Mai aka tana musu masauki da yar fitila da yake za su yi amfani da na'urori, wannan zai taimaka musamman wajen sufuri, shi ma yana sauwaƙawa wajen inganta aikin da za mu yi. Saboda haka, kamar yadda ya bayani, idan an yi wannan training na wannan lokaci, za kuma a aiki shi ma na kwana 5 ko 4 za a ce, ko kwana 5, ran 11 ga watan 5 zuwa 15 ga watan 5 shine za su zagaya su wannan aiki na baiwa kowane gida da muhalli lamba. Bayan an gama, za a tafi wani hutu wanda ya daidai da lokacin bikin sallah insha Allah, sallah karama kenan. To a wannan lokacin akwai abin da muke cewa validation. Aikin da muka yi za a tantance a na'ura ya yi daidai, gidan Habu shin kun sa shi daidai, kuma kun sa Akwai ma'aikata, akwai masu zama mazauna gidan nan sun kai guda biyar, kamar da kuka nuna mana lokacin da kuke da vacation, wato ko yanka gudunmuwar ƙidaya. Idan an gama wannan, to bayan hutun da za a yi na kwana kusan kwanaki 5 ko 10, za a komo a sake wata bita kuma ta ma'aikatan wa'ancan ɗin ne dai wanda za su bi gida-gida suna ƙirga mutane. A turanci muna ce mishi persons enumerations, wato ainihin gundarin ƙidayen mutane kenan, census kenan. Shi ma wannan bita za a shi na kwana 5, ran 25 ga watan Afrilu zuwa 29. To idan an kammala wannan, muna sa rai gwamnati za ta yi proclamation, wato za ta sanar da ranar da za a ranar ƙidaya. A bisa tarihi ne, ana kammala wannan tantance sunaye na masu zama bayan training kenan, za a fitar da wata rana da ake cewa census night. Wannan rana, kamar da wasu nan wasu ma sun je kudu sun san sun yi aiki ƙidaya 1991 da 2006, rana ce da ake ƙidaya maga amin marasu galihu. Abinda ake nufi, wanda ba shi da mahalli nasa na dindindin, kama daga mahaukata, matafiya a tasha, wanda kuma suke ƙarƙashin gada, su ne ake ƙidaya su a wannan ranar wanda ake cewa census night. Wannan shine jajiberin ƙidaya. Idan aka yi wannan a dare kamar yau, to gobe Allah kai mu Alhamis, shine gwamnati tarayya za ta ce ƙidaya za a fara shi gobe. Kuma kamar yadda jadawalin nuna, ana sa rai za a census night ranar 2 ga wata na watan Mayu kenan, kuma a fara ƙidaya ranar 3 ga wata. A yadda aka ba wa gwamnati tarayya jiya, muna sa rai za a kammala ƙidaya daga 3 ga wata zuwa 7 ga wata na watan Mayu. Amma kamar yadda faɗa, shi wannan ƙidaya ya zo da zamani. Muna sa rai kada mutane su tsoron cewa za su zauna a gida na kwana 5. Akwai yiwuwar da za a kammala shi a wurare daban-daban kafin nan kwanaki 5, musamman ma saboda zamani da aka shigo da shi wajen harkar wannan aiki. Wannan wala baya zamani ne na digital da ake cewa na na'ura. Duk bayanin a cikin waya ne, ba magana ɗaukar baro ko takarda ta yage ko iska ta ɗauki takarda ta yaga ko ruwa ya zo. Ana samun wannan yanayin, wannan wani yake su ne suke kawo kusan na ƙasu da aiki da aka ba da shi. To amma da wannan, kamar yadda faɗa, mun yi guda ƙidaya na gwaje-gwaje da kuma abubuwan da muka tanada. Insha Allah muna sa ran cikin wayannan kwanakin da gwamnati za ta bayar za a kammala wannan ƙidaya. Kuma kamar yadda muka faɗa, yaƙi ne zo kanmu. Na faɗa a baya, Kano ita ce kan gaba, to amma ya rage namu. Kuma muna fatan da za mu samu goyon bayan, ba wai ma kuɗi muke so a yi ba, a'a, a ba mu goyon bayan da za mu fito da ainihin mutanen nan. Abin da muke nufi, a tallata, a sanar da iyayen ƙasa, su sanar da mutane talakawansu idan ƙidaya ta zo. Wannan ƙidaya yaƙi ne a kanmu. Idan har muka ce ba mu da yawan yanzu, to mun san dai ita ƙidayan nan kusan abin da yake zuwa daga gwamnati tarayya kusan tana ɗaukan kaso mafi yawa. Kuma kowa ya san jama'a aka ce rahama take. Kamar yadda muke kafin lokacin ta fi kowa, idan har muka samu akasi, ba fata nake ba, wasu za su iya cewa sun fi mu. So da wannan nake kira, nake roƙon mai martaba sarki a ci gaba da ɗawainiya da mu, a gaya masu girma iyayen ƙasa da kuma shugabannin ƙananan hukumi. Mai girma gwamna da ina mana albishir, ya kafa kwamiti na ƙidaya na kota kwana. Ranar Juma'a na aka kafa shi a ƙarƙashin mai girma sakataren gwamnati, wato wazirin da yake na Alhaji Usman Alhaji. Abin da ya hana ba a fara wannan gadan-gadan ba, wannan ɗaya yaƙin da yake gabanmu. Muna fata za a amfani da wannan daman mu cimma ga nasara. Ana kammala harkar ƙidayan nan a mai zaɓe kai, to haka ƙidaya ce a gabanmu. Da wannan nake wa mai martaba sarki fatan alheri. Martaba sarki, Allah ya dawo shi lafiya, Allah ya ƙara sarki lafiya, Allah ya ji kan mai martaba sarki Ado Bayero, Allah ya ji kan mai babban ɗaki. Masu girma manyan baƙi, musamman wakilin gwamna da ya zo a ga gwamna kuma gida tana godiya, domin gwamna ya yi wani abu da duk ƙasar na shi ma ba a yi shi ba, domin shi ya fara naɗa mai baiwa gwamna shawara akan harkar ƙidaya. Haka wannan ya zama tsari gare mu, duk lokacin da muke so mu ga gwamna ba sai mun gan shi ba, ga wakilin shi. Kuma shi ya sa wasu jihohin ma kamar Katsina da sauran jihohi, in ban manta ba Sokoto ko Kebbi ne, sun ma sun kwaikwayi Kano. Wannan ya zama kyakkyawan tsari na mai girma gwamna.
Yake cewa duk da ɗawainiyar da yake, amma ya naɗa ofis musamman kusan da guda na kula da haka ƙidaya. Muna gwamna fatan alheri, a miƙa mana sako a madadin shugaban hukumar ƙidaya na jihar Kano, Dr. Ismail Suleiman.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wanda yake mai gabatarwa ya ce jawabin godiya za a yi, ai jawabin ya wuce godiya har ma da tsokaci. Muna yi wa gabatar da littafi, marubuci littafi, fatan alheri da kuma fatan abinda yake littafin zai zame alheri ga waɗannan masarautu. Sai jawabin shi a jami'i ko darakta na ƙidaya na jihar Kano. Muna godiya ƙwarai da gaske da shirye-shiryen da ake yi kan yadda za a samu nasarar ƙidaya a jihar Kano. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu iko mun ga ƙidaya kashi-kashi, kuma duk mun ga yadda aka gabatar da su. Abin da nake ba da shawara shi ne ya kamata ba kawai a jiha ce gwamna ya kafa kwamiti ba na wannan ƙidaya, kamata ya ce kwamitin nan kamar yadda aka yi a baya har a ƙananan hukumomi ma an kafa su, saboda nasarar wannan aiki tana ga ƙananan hukumomi. Kuma wancan karan muna cikin kwamitocin nan, kuma mun ga irin gudunmuwar da mu da ƙananan hukumomi muka bayar, sai da muka bi garuruwa aka wayar da kan jama'a akan mahimmancin ƙidayen nan, kuma wannan ita ce ta sa aka samu nasara akan ƙidayen da aka yi a baya. Kuma maganar da shi jami'i ko darakta ke cewa an ɗauki ɗan gari wanda ke ba sai an nemi wakilin unguwa ba, to wannan su ma ma'aikatan lafiya sun yi irin wannan a baya, suka ce ba sa buƙatar masu unguwanni, kuma daga baya sai da muka zo muka sa masu unguwanni ma a cikin aikin nan aka zo aka samu nasara. Saboda haka kar a abu da za a zo a yi a kuma baya, a ɗauka aikin mai unguwa na da mahimmanci ƙwarai da gaske. Shi jama'a suka sani shi ne wakilin hukuma, kuma shi ne idan an gan shi za a tsaya ba da haɗin kai yadda ya kamata, amma ba ma'aikaci ba. Saboda haka ina fata za a tsaya a duba waɗannan abubuwa, a yi abin da ya kamata yadda za a samu nasarar aikin nan. Aikin nan yana buƙatar gudunmawa ta addu'a, yana buƙatar aikin gudunmawa ta wayar da kai jama'a, yana buƙatar kuma sadaukar da kai. Saboda haka wannan ina fata shi darakta na ƙidaya za a tsaya duba tabbatar cewa ƙananan hukumomi akwai kwamitoci, kuma kwamitocin nan su an ba su dama, kuma ƙaramar hukuma ta shigo an ba ta umarni ta yi abin da ya kamata wajen kamar yadda aka faɗa zancen samarwa ma'aikatan nan wurin da za su zauna, muhalli kenan, da kuma dukkan gudunmuwa da taimako da ya kamata, domin ita hukumar ƙidayar ba na jin za ta iya ɗaukar dukkan nauye-nauye da ɗawainiya ta wannan ma'aikata, dole sai ƙaramar hukuma ta yi. Saboda haka a ƙarshe muna wa darakta fatan alheri da fatan nasara kan wannan aiki da ke gabansa. Muna fata kuma za a ce jihar Kano ita ce gaba a cikin wannan ƙidaya da yarda Allah. Muna godiya ƙwarai da gaske da shi wakilin gwamna da kuma shi jami'in ƙidaya, daraktan na Kano na mai kula da shiyar Kano ta ƙidaya, da kuma shi marubucin littafi da ya zo ya faɗa abin da yake cikin littafin nan nasa da ya wallafa. Muna yi wa masu girma 'yan majalisa da hakimai da dagatai da limamai da dukkan wanda Allah ba Ban halarta wannan taro, godiya da kuma fatan Allah mai da kowa gida lafiya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya sa a zaɓe lafiya a gama lafiya. Abin da yake alheri ne Allah ya tabbatar mana da shi. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum.